Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana, ƙaramar rigima tana nema ta zama babbar rigima tsakanin Alhikima yaron mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma 'yan masana'antar Kannywood. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa Alhikima ya fito ya yi raga-raga da mutanen masana'antar Kannywood, haka zalika ya ci mutuncinsu. Bayan kuma mai sauraro ka san cewa 'yan masana'antar Kannywood su ne suka tallata Alhikima a duniya, har ma ya sana a duniya har aka san shi. Amma a halin yanzu ya fito ya tozarta su a idon jama'a, haka zalika kuma ya ci mutuncinsu. Kamar yadda a yanzu haka 'yan masana'antar Kannywood sun maimai da zazzafan martani, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma kafin mai sauraro mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, babbar magana, a karon farko 'yan masana'antar Kannywood sun mayarwa da Alhikima zazzafan martani dangane da irin cin mutuncin da ya fito ya musu da kuma irin raga-raga da ya fito ya musu da kuma ɓata musu kasuwa da yi. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, mutane da yawa sun san Alhikima ta dalilin 'yan masana'antar Kannywood, domin shi ne ya fito ya tallata, domin 'yan masana'antar Kannywood su ne suka fito suka tallata Alhikima a lokacin da yake da buƙata, kuma har ya sanu a duniya. Sai kuma a wannan karan ya fito ya ci zarafinsu. Haka zalika mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa ya kamata su ɗauki mataki a kansa. Ga wannan zazzafan bidiyon ka tsaya ka kalla, wani zazzafan martani ne zuwa ga Alhikima ɗin.
Wannan shine kakkausan martanin da shi Haruna Talle Mai Fata yi wa Alhikima akan maganganunsa na cewa kada a sake a ƙara ba wa 'yan Kannywood tallallika.
Baka da kunya Alhikima, ko Audu Alhikima ake ce ma ko waye, wallahi baka da kunya. Kuma an ce idan baka da kunya ka aikata abin da kake so. Ai dan fim ya riga ya maka komai, ya maka zani, ya maka riga, ya maka wando. To yanzu an gama tallata ma hajar har ka kai matsayin da kake a yanzu, amma kai ne kake da bakin da zaka fito ka zagi dan fim bayan ya gama tallata ka. To ina yan fim ɗin nan da kake zuwa kake roƙo Allah da Annabi su maka talla, baka da kuɗi? Ina yan fim ɗin da kake zuwa kake roƙo office office su saka maka tallanka a cikin fina-finansu? Duk ka manta. Da yake baka da kunya, na san zaka haɗu da su wata rana har ka iya haɗa ido da su. Wai ba kai ba ne ka biyo mu Gombe ba a gayyace ka ba akan maganar tafiyar Yahaya Bello? Ko ka manta Alhikima? So bari in gaya ma abin da baka sani ba, idan kuma ka sani bari in tuna maka. Wallahi tallahi kai kayi kaɗan ka ce za ka haɗa mu faɗa da 'yan midiya. Idan ma akwai wani ɗan midiya, dukan mu 'yan midiya ne. In ma akwai su to baya wuce 'yan uwanmu, yayinmu, abokan nanmu da ƙannenmu. Saboda ni ma ina da waya, ina shiga midiya in sake abin da nake so, in yi rubutun da zan yi, in sai data in sa. Ni ma ɗan midiya ne, tunda gwamnati bata bambance ta ce to 'yan midiya ga yadda za su yi rijista, wayanda 'yan midiya ba ga yadda wayanda ba 'yan midiya ba za su yi. Sa'annan mutane ba jahilai ba ne irin ka, kuma mutane sun yi alƙalanci. Ka koma comment za ka ga abubuwan da mutane suke faɗa. A nan za ka gane saboda kai butuli ne, wallahi kai butuli ne. Kai butuli ne, saboda mutumin da ba butuli ba ba zai aikata abin da zai aikata ba. Sun ɗauko.
Sannan ba iya shi kaɗai ba, akwai 'yan Kannywood da dama da suka fito suke mayarwa da shi Alhikima martani akan maganar da ya faɗa. Inda in baka kalla ba to ka shiga wannan shafin nawa zaka gan shi na fara yin posting. Saboda magana ta musu ciwo, ta musu ba daɗi, wanda yasa suka fito suke faɗin waɗannan maganganu. To amma fa a fagen siyasa shi ma Alhikima kamar yana da nasa point ɗin, dalilin da yasa yi waɗancan maganganun kenan. Amma ku biyo ni a part 3 domin na gaya muku abin da na fahimta tattare da kalaman Alhikima. Sannan a part 3 ɗin dai zan gaya muku abin da na fahimta dangane da masu yi wa Alhikima martani. Kuma a halin yanzu abin ya haɗa da 'yan midiya, saboda haka dole za mu Albarkacin bakin mu akan abin da muka fahimta da kowane ɓangare. Ba ƙarshe dai, me za ku ce tattare da bayanan Haruna Talle Mai Fata? Allah ya samu dace.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahoton. Domin mai sauraro, na san cewa kai ma dole a halin yanzu za ka goyi bayan 'yan masana'antar Kannywood dangane da wannan rikicin da yake afkuwa. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka bayyana yadda kake ganin ya dace a ce a yanzu haka 'yan masana'antar Kannywood sun san zaman da za su yi da wasu daga cikin 'yan siyasa, domin a halin yanzu ka san cewa dalilin siyasa yake sawa a raina su. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa Alhikima dai ba ɗan siyasa ba ne ba, ya kasance yaron mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, domin a ƙasansa yake cin abinci, ya zamto tamkar amininsa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoton da ka saurara a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.